Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na bayyana haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma amince Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, wannan ita ce Juma'a ta farko a kalandar hijira ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wato mun shiga shekara ta 1443. Kasancewar mun shiga sabuwar shekara kenan, na san mutane da dama za su so su ga ko su ji, to wai yaya za a fuskanci wannan sabuwar shekara, musamman a ƙasa irin tamu Najeriya, wacce Allah ya mata albarka ta fuskoki da dama, amma kuma Allah ya jarabce mu, maimakon wannan albarka da arziki da Allah ya wa ƙasarmu su amfanar da mu, kash, sai kuma suka zama sun jawo muna rayuwa cikin matsaloli waɗanda mun kasa iya gane ma ta ina matsalolin suke ɓullowa ne, kuma ya za a yi mu magance su. To a irin wannan hali, tunda an shiga sabuwar shekara, na sani damuwar da take cikin zukatan mutane babba ita ce, yanzu a haka za a yi ta tafiya ko kuwa akwai mafita? To shi yasa na so mu kalli abin da Turawa ke cewa optimism, wato fata na gari, wanda Bahaushe ya ce lamiri ne. Fata na gari ba zai yiwu a yi magana a kansa ba sai idan tukun an yi magana a kan abin da ya shafi waiwaye. Mu ɗan waiwaya tukun, mu hanga menene tushen matsalolinmu ne. Wala Allah idan muka gano tushen matsalolin, to za mu iya magance matsalolin. Na san ba za ka ƙi yadda da ni ba idan na ce matsalar ƙasar nan 'yan ƙasar nan, matsalar Najeriya 'yan Najeriya. Ba wani ne daga wata duniya yake zuwa ya tarwatsa ƙasar nan ba. Za ka yadda da ni in na ce 'yan Najeriya ne suka ɗauki makamai suka tarwatsa arewa maso gabashin Najeriya da sunan Boko Haram. Kuma 'yan Najeriya ne suke ɗauke da makamai suke garkuwa da 'ya'yanmu a arewa maso yammacin Najeriya.
Za ka yadda da ni in na ce 'yan Najeriya ne suka dinga wawushe dukiyar Najeriya har aka ce wa Najeriya, ke kin kusa ƙure bashin da za a iya baki. Ina jin Bankin Duniya ya yi wannan gargaɗin, ya ce wa Najeriya ta kusa ƙure iya yanda za ta iya karɓan bashi. Za ka yadda da ni in na ce rashin hangen 'yan Najeriya ya sa suke ganin kawai mafita ga Najeriya shine a sa mata giyar ribas maimakon a sa giyar gaba. Ka lura, tun lokacin da Bature bai yi mota mai tuka kanta ba, in aka yi giyoyi hudu, to ribas ita ba a mata biyu, ɗaya ce, saboda ita ba a so a daɗe a kanta. Haka ne ko ba haka ba? Ribas, tafiya da baya, larura ce. Duk wanda ka ga ya dage yana ta tafiya da baya, to taimaka mishi ka kai shi asibiti a cire mar wannan tunanin tafiya da bayan. Rayuwa gaba ake yi, ba a son a yi baya. Ha? Kai kuma ma baka sani ba, ita rayuwa gaba ɗaya, ita a dictionary rayuwa ma babu ribas. A dictionary na rayuwa, kuma dictionary na rayuwa babu ribas a ciki. In baka gane ba, samu tsoho mana ɗan shekara 80, ka ce masa ya koma shekara 20 ya yi saiti. Kana jin zai yiwu? Ba zai yiwu ba, saboda ita rayuwa ba ta da ribas a dictionarinta. In aka tafi, ko akan hanya ake tafiya ko ba hanyar aka ɗauka ba, to fa sai dai a ci gaba da tafiya, ba dama a dawo baya a yi saiti. Shi yasa ka ga muna damuwa idan muka ga an kama hanyar da ba mai direwa ba. In baka gane abin da nake faɗa ba, cewa wasu suna nema wai dole sai sun mai da Najeriya baya, to ka koma 60s. An yi yaƙin basasa a ƙasar nan ko ba a yi ba? An yi, amma ba a ci riba ba a yaƙin. Sai dai Allah ya taimaka, riba da aka samu ita ce ƙasar ba ta ɓarke ba. To sai zama ba a koyi darasi akan yaƙin basasan ba, har yanzu wai ana cewa a sake yin wannan abin da ya jawo yaƙin, a sake yin shi. Kaga muna nema mu koma baya kenan. In baka gane maganar ba da kyau, an yi wata gwamnati, ba na son kama suna, ku yi haƙuri, ba na son kama suna, ko kwa nemo sunan. An yi wata gwamnati a ƙasar nan da ta zo, ƙoƙarin da ta yi wanda ya fi birge 'yan ƙasa, musamman irina, shine ta je ta roƙi ƙasashe masu hannu da shuni cewa don Allah, bashi ya mana yawa, don Allah ku yafe mana wannan bashin, in ya so a fuskanci gaba. Ina jin an taɓa yin gwamnatin da ta yi wannan a ƙasar nan ko? Bashi ya dame ku, aka je aka yi bara da sunan ƙasar ku, aka ce don Allah, torí Ọlọ́run, torí Ànábì, ẹ jọ̀ọ́, don Allah a taimaka mana a yafe mana bashi. Aka zama almajirai saboda bashi. Amma wannan bai koya muku hankali ba, kuka dawo kuka sake ta rungumo bashi. Kaga kun mai da mu baya. Waiwaye na ce za a yi fa, a ɗan waiwaya ne a ga meye matsalar ƙasa saboda a gyara. Don haka kenan yanzu menene mafita? Mafita, mu yadda cewa mun kasa. Kawai mu yadda cewa a matsayinmu na mutane mun kasa, mun kasa ciyar da ƙasar mu gaba.
Sai mun yadda da wannan. Ban face Alhaji wane ya kasa ko malam wane, balle ka ji haushi na cewa na yi mun hadda ni liman ɗin. Ka fahimta? Mun kasa. Idan muka yadda mun kasa, to Allah zai taimake mu, saboda Allah yana son waɗanda suke zargin kansu. Allah yana son me? Waɗanda suke zargin kansu. Ka je ka dubi Alƙur'ani, Sura ta 75. A cikin Sura ta 75, Allah Tabaraka wa Ta'ala rantsuwa yayi, ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamati, sai ce wala uqsimu bin nafsil lawwama. Na rantse da ranar tashin kiyama, ko kuma ba ma sai na rantse da ranar tashin kiyama ba, kuma ya ce na rantse da rai mai zargin kanta. Sai malamai suka ce wannan shine ran mumini. Mumini shine kullum yana zargin kansa. Idan ya yi abin kirki sai ya zargi kansa, to me yasa bai yi fiye da haka ba? Ha? Kishiyar mumini fa, shi baya zargin kansa kuma ba zai yadda wani ya zarge shi ba. Da zaran an ce masa baka iya ba, sai ya ce ni ɗin, ni za ku ce ban iya ba? To baka da imani ne yasa kake jin haushi in an ce baka iya ba. Mumini in aka ce baka iya ba, sai ya ce kun taimake ni, ku koya min yaya ake yi. Ashe kaga idan muna so ƙasan nan ta ci gaba, to abin da ya kamata shine dukkanmu mu zargi kanmu cewa mu ne muka jefa ƙasarmu a matsala. Da ni da kai da mu da su muka haɗu muka jefa Najeriya a cikin ina? Matsala. Ai an taɓa yin wani wata ko wata shekara ko wasu shekaru da kuka dinga ɗaukan wasu mutane 'yan kaɗan su ne matsala, su suka jefa Najeriya a matsala. Yanzu wannan zancen kuna yin shi kuwa? Ban ji ba. Kuna yi? Me yasa? Saboda daman ƙarya ne. Ƙarya ne a cikin mutum miliyan 200 ka ware mutanen da ba su wuce miliyan 2 ba ka ce su ne suka jefa ku a matsala. Kuma mutanen nan ga su, Allah da ya sauke, mu kyala wannan maganar, mu koma dai kar mu sake hanya, domin kar mu je muna neman giyar ribas, kuma ka san rayuwa ita ba ta da giyar ribas. Allah ya sa mu dace. So da haka kaga kenan idan mu 'yan Najeriya a cikin mutum miliyan 200, idan mutum miliyan 101 suka yadda cewa suna da matsala da haka suna neman hanyar gyara, to ƙasa za ta gyaru. Bi ma'ana, me yasa ba za mu koma mu tambaya wai Najeriyan nan da muke cin moriyarta ba wasu bane suka yi aikin kafa ta ne kam? Ha? Ka je ka a ɗauko maka hoto, in ba za ka, in kai baka da wayo lokacin da aka yi, ka je a ɗauko maka hoton motar da Yakubu Gowon ya shiga yana shugaban ƙasa, ko Murtala, General Murtala ya shiga yana shugaban ƙasa. Ka je a ɗauko maka wannan hoton, motar, irin motar da suka shiga a yanzu, ko kansila ba zai shiga wannan motar ba. Sun yi wahala sun gina mana ƙasa, muna jin daɗinta. To mu dan me ba za mu yi wahala mu gina ƙasa domin 'ya'yan da ba mu haifa ba su ji daɗinta? Sai mu je mu talabto musu bashi. Wai har lissafi ake, wai an lissafa, wai ana bin kowane ɗan Najeriya nawa ne. Na ce ni ban da ni. Saboda Allah, ya za ka ce ana bi na bashi? Gunwa na je na ci bashi? Ku dai sake lissafi. Allah ya sa mu gama lafiya. Da haka kenan mu dawo mu zargi kanmu. Wasu sun gina ƙasa, mun zo muna cinta, amma maimakon mu cita da nutsuwa sai muna mata cin kaca. A lalata ko na gaba ko ma me za su yi, ba ruwanmu. Mu dai mu ji daɗi, mu ciwo bashi mu ji daɗi.
Daka mu dawo mu kalli wannan. To idan mun kalli wannan, abu na biyu, to sai kuma mu dawo mu yi abin da ake kira fata na gari, cewa ƙasar nan fa za ta gyaru. Duk waɗannan matsalolin da kake gani, wasu ƙasashe sun shiga abin da ya fi wannan sun haye. Don haka mu ma za mu haye, amma hanyar hayewar shine fa sai fa mun yi da gaske. Hanya ta farko ta hayewa shine mu ɗauka cewa Allah zai yafe mana duk wannan kwamacala da muka yi, don kwamacala ce muka yi. Sai mutuna Allah ya ce, "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Ka ce, ya ku bayina waɗanda suka zalunci kawunansu, kada ku ɗeba tsammanin rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, domin Allah yana yafe zunubai dukkansu. Duk laifin da muka yi, Allah yana zai yafe. Wannan kullu ne fa, amma ba kulliya ba, juz'iyya ce. Wannan duka ɗin ba dukan duka ba ne, akwai ragowa. Ba duk zunubi ba ne Allah zai yafe maka. Ha? In baka gane ba, ƙwace wayar makocinka, ka ce masa, "Ai Allah zai yafe min." Zai yadda? Wayarsa na hannunka kuma ka ce Allah zai yafe maka wayar mutane? Allah ba zai yafe maka wayar mutane ba. In kana so Allah ya yafe maka, to ba shi wayar shi. Ha? Bi ma'ana, Allah baya yafe hakkin bayinsa. Allah yana yafe dukkan zunubai da suka shafe shi, amma dukkan zunuban da suka shafi bayin Allah, to ka maida musu kayansu, sannan Allah ya yafe maka. Domin idan ka ɗauki kayan wani, ba laifi ɗaya ka yi ba. In ka ɗauki kayan wani, ba laifi ɗaya ka yi ba. Ha? Laifi nawa ka yi? Biyu. Ka karya dokar Allah. Allah ya ce kar ka yi sata, sai ka yi, kaga ka karya dokar Allah. Sannan ka shiga hurumin bawan Allah, ka taɓa kayan bawan Allah, kaga laifi biyu kai kenan. Da ka shi irin wannan laifi istighfari baya yiwuwa, musamman ma haƙƙi wanda yake na jama'a ne gaba ɗaya, kamar dukiyar ƙasa, nan abin ya fi muni. Don ita dukiyar ƙasa, kana mutuwa daman da ita za ka tashi. In an tashi tashin ƙiyama, da ita za ka tashi a kanka. Wani zai taso ne kiki-kiki daga kabari da kayan korona a kai shi, ya ci kuɗin korona. Ina gaya ma gaskiya. Wani kuma zai taso ne, kowa dai da irin abin da ya yi. So da haka maganar ita ce mu tuba, mu gane cewa Allah zai yafe mana zunubanmu da muka yi na ɓata ƙasar nan, amma ban da wanda ya shafi dukiya. Wanda ya shafi dukiya, ka san hanyar da za ka yi, ka yi wani aiki da alal aƙalla in Allah ya tashi tambayar ka, za ka ba shi ansa. Don tambaya biyu zai ma. Ka zo ga dukiya him, duk wannan dukiyar ka ce, e, to ya aka yi ka tara? To in ka samu passing mark a nan ma, sai kuma an tambaye ka, to ya aka yi ka kashe? To kaga ashe kenan ka yi ƙoƙari mana ka samu passing mark ko da guda ɗaya ne. Ya aka yi ka samu? Ce, ya Allah, na jama'a ne. To ai ranar ba ƙarya ba, yadda za a yi ka je da dukiyar mu gaban Allah lahira kuma ya tambaye ka, ka ce gado ka yi, a ina ka gada? To kawai sai ka ce, ya Allah, ta jama'a ce. To ta ina ka kashe? Ya Allah, na kashe, jama'a sun amfana. To kaga da ɗan sauƙi, an wanki guna da manta kenan, ka ɗebi dukiyarmu kuma ka mana hidima. Amma ka kwashe dukiyarmu kuma wai ka tafi Dubai, a to bai yi ba. Ala gafarta mala.
Daka Allah mai gafarta zunubi ne, mu yi tunanin zai gyara mana ƙasarmu, mu tuba, zai gyara mana ƙasarmu. Amma tuban sai mun koma ga Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku koma ga wajen Ubangijinku kuma ku miƙa wuya gare shi. Mu ce, Allah, mun tuba, mu ba mu iya ba. Duk wata iyawarka sai ka dawo tukun ka ce baka iya ba. Ran da aka zo za a baka matsayi a ƙasar nan, wallahi in ka shiga da cewa ban iya ba, Allah ne ya iya, Allah ka taimake ni, wallahi za a taimake ka. Daka duk wanda kuka zaɓa, ku zaɓe shi da sunan bai iya ba, sai in Allah ya yi mai ya taimake shi. Amma ku zuga shi ku ce ai shi kaɗai ya iya, sai Allah ya nuna muku bai iya ba. Daka ku mai da al'amari ga Allah kuma ku miƙa wuya gare shi tun kafin rana ta zo muku wacce take rana ce babu wani abu kawai sai Allah ɗin. Daka muna shiga wannan sabuwar shekara ne da wannan tunanin. Na ɗaya, mu masu laifi ne, mun ɓata ƙasanmu. Na biyu, muna da tunanin in Allah ya yarda za mu gyara, Allah zai taimake mu ƙasa ta yi kyau. Domin in mun ce Allah zai taimake mu kuma ba da niyan gyarawa ba, to wannan yaudara muke yi. Ka lura a wajen gina ƙasa, a wajen gina ƙasa ba maganar sallah ake yi ba. Ka lura da kyau, a wajen gina ƙasa ba maganar sallah ake ba. Idan waɗanda ba su yadda da Allah ba suka tsaya suna gina ƙasarsu, ƙasarsu za ta ci gaba. Idan waɗanda suka yadda da Allah suka ƙi gina ƙasarsu, ƙasarsu za ta yi me? Za ta tsaya nan, ba za ta ci gaba ba. Ku lura da kyau akan wannan. Da kan ana maganar gina ƙasa, eh, kuna da imani, Allah ya muku albarka. To amma shi Allah bai yadda wai dan kana da imani wani ya yi tunanin yadda zai ƙera mota, kai kuma kana masallaci kana sallah, Allah ya dawo da sakamakon tunanin nan ya baka kai ka ƙera mota. Ba a taɓa yin haka ba a duniya. Shi yasa kaga marasa imani ne ke ƙera mota. Ina fata ana fahimta. In ka gama addu'arka sai ka nemi kuɗi ka je wajen su ka saya. Wannan shine ƙa'idar rayuwa. Ita ƙa'idar rayuwa, in baka bi ƙa'idar rayuwa ba, to ba za ka samu rayuwar da kake so ba. Shi addini yana taimaka maka ne bayan ka bi ƙa'idar rayuwa ka ci nasara, in ka je lahira ka samu aljanna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan sabuwar shekara da muka shiga, Allah ya canja tunanin 'yan Najeriya, mu koma mu yi abin da ya dace domin ƙasarmu ta ci gaba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da arziki da walwala a cikin ƙasarmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da zaman lafiya cikin ƙasarmu. Waɗanda suke ɗauke da makamai, muna roƙon Allah ya shirye su su ajiye makami. Jami'an tsaro da ake ba su kayan aiki don magance matsalar tsaro, muna roƙon Allah ya ba su ikon yin aikin da ya dace. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya waɗanda suke sa hannu su sa hannu akan abin da yake shine daidai. نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، ها نحن في الجمعة الأولى في سنة جديدة، نظرا إلى التقويم الهجري الإسلامي، ذلك لأننا قد دخلنا في عام 1443، فناسب أن نلتفت إلى الوراء وننظر فيما مضى، كيف كانت السنة الماضية، وكيف نود أن تكون السنة القادمة. فنقول: الحمد لله على كل حال فيما مضى، فقد أمضينا السنة الماضية في مشاكل عدة، وجل مشاكلنا صنعت من أيدينا، بمعنى نحن الذي فعلنا ذلك، ولا نستطيع أن نتخلص منها إلا إذا رضينا بأننا قد شاركنا في إيجادها. وهذا يجعلنا أن نجد أنفاسا لوامة. وقد أقسم الله سبحانه وتعالى بالأنفاس اللوامة، فقال سبحانه وتعالى: لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. وفي تفسير النفس اللوامة تقول العلماء أن نفس المؤمن هي التي تلوم نفسها. المؤمن هو الذي يلوم نفسه، يقول: لم لم أفعل؟ ويقول: لم فعلت؟ ويقول: لم لم أحسن؟ إذا فعل جميلا يلوم نفسه، لماذا لم يفعل أكثر من ذلك؟ وهذا هو تفسير النفس اللوامة. فإذا لم نكن كذلك فلا نستطيع أن نغير ما بأنفسنا، وتعلمون أن الله لا يغير ما بقوم إلا إذا غيروا ما بأنفسهم. ثم إننا لا بد من الفعل. نعم، فيه مشاكل، لكن الله سوف يعيننا على تغييرها. وقد قال الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. بمعنى أنيبوا إلى الله من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. أن تقول نفس: يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. نسأل الله سبحانه وتعالى ألا يرسل إلينا عذابا بغتة. نسأله سبحانه وتعالى أن يرفع عنا العذاب لأننا مؤمنون. نسأله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا خطايانا.
All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him. We believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala. And Muhammad sallallahu alayhi wa sallama is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, I congratulate you for being alive today to witness this Friday, which is the first in the new Hijrah calendar, 1443. As we witness the new year, many questions arise. These include: what have we gained from the previous year? Was the previous year something worthy of celebrating as people? Yeah, we have to celebrate that at least we are alive. We thank Allah for that, for being alive. But as people, we have nothing to celebrate in as much as we are looking from the context of Nigeria. We have nothing to celebrate because people are dying day in, day out. Abduction of our children has become a very well entrepreneur. It has been established as a company. People are making money to abduct our children. No one is safe. Even a commissioner, a serving commissioner of a state, can be abducted in Nigeria. How can you expect me to celebrate this kind of thing? But alhamdulillah, we have to create a kind of optimism. That is why we are going to discuss optimism. But before we discuss optimism, we have to first of all know that you can be optimistic. Zai musulunta ne? Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me sunanka? Dariya. Kana so ka canja? Me kake so? Ha? Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To yanzu sunanka Muhammad. Musulunci abubuwa biyar ne. Wannan abin da ka faɗa, wato babu wanda za ka bautatawa sai Allah, kuma Annabi Muhammad shine ɗan aiken Allah. Na biyu, za ka dinga yin sallah so biyar a rana ɗaya. Na uku, za ka yi azumi a watan da muke yin azumi. Na huɗu, idan Allah ya baka dukiya, za ka ba da 2.5% na dukiyarka ga mabukata kowace shekara. Sannan kuma in kana da hali, za ka je aikin hajji a Saudi Arabia. Ka gane? To yanzu sai ka je ka yi wanka, ka zo ka yi sallah. Kuma za mu so a ɗan aske kan saboda ya zama irin namu. Allah ya taimaka. To kaga alamun abubuwa za su yi kyau kenan idan ana samun irin waɗannan mutane suna musulunta, waɗanda suke da hali mara kyau suna bari, ƙasa za ta yi kyau. We cannot have optimistic behavior until if we reapproach our minds, if we reflect, what have we done wrong? Where have we went wrong? What are those things that we are not doing correct that made our state to be like this? First of all, if we are to reapproach, we have to admit that we are directly or indirectly all parties to these bad issues that we are having. We are architects of our problems.
And by doing so, we are becoming the best people. Because Allah subhanahu wa ta'ala sworn with the mind that is reflecting, that is self-approaching. Allah said, "La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawama." And nafsul lawama is being defined by the ulama that it is the mind of the believer who always blame himself by not doing the best. If he did what is good, he will blame himself. Why didn't I do the best? And when he did something wrong, he blamed himself. Why did I went wrong? I must correct my wrongdoing. That is what we're supposed to have in Nigeria. If people are like this, the country will be better. Now, if we are like this, then we now have what they call optimism. What is optimism? Optimism is a mental attitude, a happy belief that outcome of some specific endeavor or outcomes in general will be good. The term, in the typical sense of the word, is defined as expecting the best possible outcome from any given situation. Religion in general is teaching people, especially Islam, is teaching people to be optimistic. Because Allah subhanahu wa ta'ala said, "Say, O my slaves who have been prodigal to their own heart, despair not." Because Allah subhanahu wa ta'ala is merciful. We don't have to be in a state of desperation because of the situation we have. We have to believe that things are going to be good. But who will change them? Allah will not come down. Allah will not descend down himself to correct our mistakes. But we have to do it ourselves. If therefore we are willing to do, inshallah, things are going to be better because Allah will help us. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.